Wannan wata, watan Ramadan, watan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kirawo shi da kansa, wannan watansa ne. Wata ne da ake tsayuwa ake ibadar Allah. Amma a cikin wannan wata na Ramadan aka samu masu tada ƙayar baya suka sake shiga jihar Zamfara a ƙaramar hukumar mulki ta Anka, inda suka ɗibi mutane kuma suka kashe wasu, wasu kuma suka yi daji da su. Aka ƙetara maƙociyar jihar, ita ma an ɗibi mutane an kashe su, an yi daji da wasu. A daidai lokacin da aka ɗibi mata, su ma aka yi daji da su, ake dukansu, ake zubar musu da ƙimarsu da darajarsu da martabarsu da mutuncinsu. A daidai lokacin da aka ɗauki magidanci aka ɗaure hannunsa haɗe da ƙafarsa, shi ma ake dukansa, suna kuka suna ihu, waye zai cece su? Wa zai ƙwace su? Wannan mata suna kuka, su ma suna ihu, wa zai cece su? Wa zai ƙwace su? Yanzu ya Ilahi, idan a cikin iyalanmu aka yi wannan abu, ko cikin shugabanninmu aka yi wannan abu, ina mutum zai kai rayuwa? Ya mutum zai yi? Ya za mu ji? Yanzu a arewa a ce kullum nan za a shigo a ɗiba a kashe. Muna da wakilai, muna da shugabanni, amma abin ya citira, ya gagara, ba masu yin magana. Al'ummar musulmi, duk mutumin da ya azuminsa, in har ya kai lokacin shan ruwa, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah halin da wannan arewacin Najeriya take ciki. Allah ya fidda mu don alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al'ummar musulmi, ai ta gaya wa Allah, ai ta gaya wa Allah da laifukan da muka yi wa Allah. Wala Allah in mun yi addu'a cikin wannan watan, Allah yana iya karɓa ya tseratar da al'ummar nan tamu. Idan mutanen nan taɓa masu shekara ta 2019, shekara ta 2027 da ake maganar zaɓe, mu ƙaurace wa mutanen nan, ba don kuma domin halin da muka tsinci kanmu a ciki, ba don komai ba domin halin da muka tsinci kanmu a ciki. Wannan ba siyasa ba ce. Wannan abun, duk mutumin da yi addu'a, jihadi ne. Ana zubar da darajar arewa, ana zubar da kimar arewa, ana zubar da mutuncin 'yan arewa. Wallahi, wallahi, al'ummar musulmi, musamman mu da muke arewacin Najeriya, ba mu da wata kima da daraja a idon shugabannin nan, ba mu da wata alfarma a idon shugabannin nan. Babu abin da za mu yi face mu kauce musu, mu kauce wa bukatarsu. Idan muka yi haka, mun taimaki kanmu, mun taimaki 'ya'yanmu da jikokinmu da iyayenmu da 'yan uwanmu da abokan arzikanmu. Ya Ubangiji Allah, dan alfarmar Annabi Muhammadu, Allah, dan darajar wannan wata na Ramadan da muke ciki, Allah ka amshi roƙonmu, Allah ka yafe mana kurakuranmu, Allah ka amshi ibadanmu. Allah, halin da muke ciki, Allah mun tuba. Allah, Allah, halin da muke ciki, Allah mun tuba dan alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ka tseratar da arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Allah ka ba mu shugabanni masu jin kai dan arzikin Annabi Muhammadu. Allah ka ba mu shugabanni masu tausayi da imani dan alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.